A bidiyon mu na yau za mu nuna muku ta yadda za ku linking ɗin wato Pi wallet ɗinku. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto. Muna roƙo da garzo ƙasa akwai ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Kamar da muka ce, a wannan bidiyo namu za mu nuna muku ta yadda za ku linking ɗin wato Pi wallet ɗinku. Da farko, kamar yadda muka sani cewa ga duk wanda yake mining na Pi, ya san da cewa dole mutum zai sauke wato Pi browser, wanda daga Pi browser ka ne za ka buɗe, wanda idan mutum ya riga ya wuce KYC da za a yi nan gaba, wanda duk Pi da ka tara a nan ne za a tura maka shi cikin wannan wato Pi browser naka. So bacin mun riga da mun shiga cikin misali Pi browser, bayan mun shiga ga wannan gun da aka sa wallet Pi, bayan mun danna zai kai mu ga fuska ta gaba. Abin da ake da buƙata a nan wurin shine lokacin da kai creating ɗin wato wallet ɗinka na Pi, akwai wasu phrase da aka baka, wasu kalmomi kamar irin wannan kenan. So wannan phrase ɗin su mutum zai ɗauka, wanda da su ne zai je linking ɗinsa a cikin wato Pi ɗinsa. Ta yadda kamar yadda mun faɗa, duk wanda ya riga ya wuce KYC za a tura masa wato Pi ɗinsa cikin wannan wallet ɗin. Wanda yanzu haka suna da buƙatar wato kai musu linking ɗin wato wallet ɗinka ga Pi, ta yadda da zarar mutum ya riga ya qualifying za su tura masa wannan Pi ɗin nasa a ciki. So bacin mun ɗauko wannan phrase ɗin waɗanda mutum ya riga ya buɗe aka ba shi a matsayin wato security sa, to wannan phrase ɗin mutum su zai ɗauka. Bacin mun riga da mun ɗauki wannan phrase ɗin, wato kai za mu shigo wato zuwa cikin asalin application da muke mining ɗinmu na Pi. Bacin mun shiga, kamar yadda muke kallo, wato daga sama ga wani guri a ɗigo-ɗigo guda uku, wanda wannan gurin shi za mu taɓa, nan wurin kenan. So bayan mun riga da mun taɓa, zai buɗe mana fuska ta gaba, zai kawo mana wannan gurin kamar da muke kallo. So abu na gaba da za mu yi a nan wurin shine ga wani gu da aka saka na biyu, aka saka mainnet, da haka wannan gurin shi za mu taɓa. Bacin mun riga da mun shiga zuwa mainnet, zai buɗe mana wato zuwa ga fuska ta gaba kamar yadda muke kallo. Bacin ya riga ya buɗe mana wannan fuska, a nan gurin ga wannan gurin da aka saka mai mainnet checklist, wannan gurin shi za mu taɓa. Bayan mun taɓa, abin da zai kawo mana wannan fuska ne kamar yadda muke kallo. Idan muka duba za mu ga tun daga farko za mu ga wato sun ce me mutum ya yi downloading ɗin Pi browser idan baka da Pi browser. Idan kuma ya kasance Pi browser misali ba ka kai downloading ba, wani ne tura maka, wani lokacin ba sa karɓa, sai dai ka yi downloading da kanka. So da haka mutum zai downloading ɗin Pi browser sa. Idan kuma dama ka yi, so sai ka daɗa danna wannan Pi browser domin ya zamanto ka yi linking da ita, sai ka buɗe. Daga nan abin da za mu duba na wurin shine za mu duba nan gurin. Nan gurin gashi mutum dama already ya riga ya create na Pi browser sa. So da haka a wannan gun da muke gani number 3 nan, wannan gun na number 3, gashi da aka sa "Confirm your Pi wallet". So da haka wannan gun mutum shi da taɓa domin ya je confirming. So bayan mutum ya riga ya taɓa wajen "Confirm your Pi wallet", so da yake na riga na yi wato confirming ɗin nawa, wannan fuskar zai kawo mana kamar da muke kallo. So bayan ya kama wannan fuskar, abin da ake da buƙata, wancan key phrase ɗin da ka ɗauko lokacin da mutum ya buɗe Pi browser, suka ba su wannan phrase ɗin waɗanda kamar irin na Trust Wallet. So wannan kalmomin da aka ba mutum su mutum zai ɗauko ya saka su a nan gurin. Amma mutum kafin ya saka, tabbatar da cewa ya riga da ya kunna, ya tabbatar da cewa eh, wannan phrase ɗin ne kuma yana shiga. So da haka daga nan mutum sai ya ɗauko, sai ya zo ya pasting ɗinsa a nan gurin. Da zarar mun taɓa za mu ga shi ya ba mu alamar rubutu. So da haka da zarar mun riga mun danne, zai ba mu dama domin mu yi pasting, sai mu yi pasting ɗinsa. Mu already da dama mun riga da mun yi copying. A nan gun ga inda aka sa mai "Confirm your wallet". Da zarar mutum ya danna "Confirm your wallet" ɗin nan, yana nuna maka cewa me ka riga da kayi confirming, kayi linking ɗinta mai da wallet ɗinka. Bacin mun riga da mun yi confirming ɗinta, za mu ga me? Za mu ga wannan gun na number 3, za mu ga ya sa mana good. Za mu ga a nan gurin sun sa mana alama kamar contract address ɗin mu za mu ga. To wannan shine mutum mai ya riga da ya yi connecting ɗin wato wallet ɗinsa a cikin wannan Pi ɗin. Ta yadda a kowane lokaci, duk lokacin da aka ce an riga da an yi KYC, dama suna mai sun yi accessing dama da wallet ɗinka, ko kuma sun yi accessing da account ɗinka na wallet ɗinka na Pi. So kai tsaye za su yi wa mai za su ma transfer ɗinsa zuwa wancan Pi wallet ɗin naka. Wanda wani abu ne wanda ke da matuƙar amfani, ke da matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce mai kowa ya riga da ya yi wannan abin ga duk wanda ya kasance yana mining ɗin Pi. So kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci.